Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin da ake gudu kashi na 40. Washe gari Kanal Ishak ya ce da Asma'u ta zo ta ga wani abu a waje. Mota ce mai kyau ya siya mata. Aiko bata san lokacin da ta rungume shi a wurin ba dan murna. Duk abin da miji zai wa mata, Kanal Ishak yana wadata Asma'u da shi. Ta ɓangaren yara kuwa, duk yadda yake matuƙar son Abdallah, hakan bai hana shi ci gaba da nuna tsantsar kulawa ga Amatullah ba. Dan Asma'u bata taɓa ganin wani abu daga gare shi da zai sa ta ji ya ware Amatullah saboda ba tasa bace ko kuma yanayin haihuwarta. Shi yasa a kullum bata gajiya wurin saka shi a addu'arta. Abdallah na da wata 3 ya ya dawo daga short service ɗinsa. Ya dage shi aure yake so. Ga ginin da Umma take masa da saura, amma haka ya haɗa har da nasa 'yan kuɗin kafin aiki ya kankama. Saboda Bilkisu ta kunno shi akan maganar aure kuma ya zama irinta. Dama zama da su Jikamshi sai an koyi hali. Iyaye kuwa sun yi murna kuma an saka rana. Bikin Walida ya tashi, su Asma'u sun yi rawar gani, sai da aka gama ta fara shirin makaranta don an gama mata komai. Jikamshi ya cika alkawari bai hana ta ba. Yarinya ta samu suke tafiya tare tana riƙe mata Abdallah idan za ta shiga aji. Yana da wata 9 amma da girmansa, ga kamanninsa da babansa kamar yayi kaki. A haka ne wata rana da safe ta tashi da amai ko makarantar ta kasa zuwa. Gwajin farko ta gane tana da ciki. Murna a gurin Kanal Ishak kamar cikin farko. Ya yi ta tattalin matarsa. Dole ta yaye Abdallah ga karatu. A haka ta yi ta fama har ta haifi ‘yarta mace. Wannan karin dai a asibiti ta haihu. Yarinya ta ci sunan Hajiya wato Lubabatu, amma ana kiranta da Amatu Rahman. Bayan shekara 3. Asma'u ce tsaye a ƙofar ɗakin yaranta suna bacci. Amatullah da Amatul Rahman akan gado suna rungume da juna. Shakuwarsa har ta ɓaci. Saboda Amatullah ba ta iya faɗin sunan ƙanwata sosai, ita ma idan an tambaye ta sunanta sai ta ce Amatu Yahman. Duk yadda mutum ya so ya gyara mata sai ta ce ba haka yaya take faɗa ba. Shi kuma Abdallah yana kwance akan gadonsa, ga kayan wasa sun barbaza. Hannuwan Jikamshinta ta ji ya rungume ta ta baya tare da ɗora kansa a kafaɗarta. A daidai kunnenta yake magana. Tunanin me kike, matar Jikamshi? Kwantowa ta sake a jikinsa ta ce ina godiya ne ga Allah akan ni'imarsa gare ni. Hannunta ya ja suka tafi ɗakinsa ya tura ƙofar da ƙafa. Yana juyowa ya ga tana hawaye. Allah na gode maka. Ke dai baki da aiki sai kuka. Ni kaina daga haɗuwarmu zuwa yanzu sau nawa kika sa ni kukan nan. Yau kuma me ya faru? Tsoro nake ji ranar da yaran nan za su tsane ni. Gara gara masu Abdallah. Amma Amatullah sai ta ji ina ma ba ni ce mahaifiyarta ba. Me zan faɗa musu a lokacin da suka ƙara wayo, mutane suka sanar da su mamansu ta taɓa ciki a waje? Ya zan yi da Amatullah idan ta tuhume ni da gurɓata mata asali? Idan suka ƙyamace ni, yaya zan yi da rayuwata? Kuka take da gaske. Kwantar da ita Jikamshi ya kwanta a kusa da ita, kanta yana kan ƙirjinsa. Daga ranar da kika ji rasuwa Abubakar da batun cikinki, kin taɓa tunanin za ki ƙara samun nutsuwa a rayuwarki? A'a, to yanzu fa, Allah ya kyautata miki ko kuwa bai kyautata miki ba? Ya kyautata min. To ina so ki sani, tunanin gaban da biki gani ba babu alkhairi a ciki. Abin da ake gudu da ya riga ya faru. Addu'ar mu shine Allah ya ƙara kare mu daga sharrin sheɗan da muƙarrabansa. Yara kuma da kike tunani ba za su taɓa guje miki ba da izinin Allah. Ke dai ki iya yin ki wurin ba su tarbiyya da nuna musu so irin na uwa. Sauran kuma sai mu bar wa Allah. A ƙarshe, matar Jikamshi, Asma'un Ishak, ina mai ƙara shaida miki idan duniya za ta guje ki insha Allah ba zan taɓa rabuwa da ke ba. Ke ce Ishak, Ishak kuma Asma'u. I love you with all my being. Ƙara rungume shi tai sosai tana hawayen farin ciki. I love you too Jikamshi na. Allah ya bar mu tare. Suka ce amin a tare. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Abokiyar hira, kina nufin labarin ya ƙare? O, jiya ku kika ce mana saura kusan rabi. Abokiyar hira ta yi ƙwai. Wai, wa ya ga na yi ƙarya? Jiya na ce ba mu zo rabin littafin nan ba, ashe sauran duk zance ne da godiya da jinjina. A shi ya cika wannan fejin. Ashe duk bayani ne da ta yi a kan labarin da kuma godiya da ta yi ga waɗanda suka bata gudunmawa wajen rubuta labarin, duk shi ne ya cinye rabin fejin. Da yake ni ma yanzu nake bin labarin kamar yadda kuke bi.
To ala ayyu halin dai, da haka muka kawo ƙarshen wani labari mai suna Abin da Ake Gudu. Aiko Abin da Ake Gudu. Tsakanina da Allah, abokan hira, ni ma wannan labarin ya firgita ni game da zina. Duk da na san a wasu hukunce-hukuncenta da aka faɗa a Ƙur'ani da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma gaskiya wannan labarin ya daɗa firgita ni daga zina sosai. Da haka muna fatan Allah ya nisanta mu da ita, ya kare mu da ita, ya mana katangar ƙarfe da ita, ya shiryar da mu, ya shiryar da zuri'armu baki ɗaya. Abin da muka karanta a cikin wannan labari daidai, Allah ya haɗa mu a ladan, wanda kuma muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, ya mana afuwa. Wannan marubuciya da ta ba da wannan gagarumar gudunmawa, Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya shiryar da zuri'ata, Allah ya biya ta da gidan aljanna firdausi. Allah ya sa mu amfani da abin da yake cikin wannan labari ya zama izina a gare mu. Abokan hira, sai mun haɗu a labarinmu na gaba. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.